Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da kasancewa a cikin sabon bidiyon mu na yau. To bidiyon mu na yau, insha Allah zan nuna maka yadda zaka sabke nimeranka daga saman Facebook domin kar a je a yi ma hacking. Don saboda yanzu yawan hacking da ake yi na Facebook ɗin jama'a ya yawa. To shine naga ya kamata in kawo muku dama da za ku huda nimeranku a saman Facebook don gudun masu yin hacking. Ina roƙon da idan kai baƙo ne a wannan channel ɗin tamu mai albarka, kai ƙasa ka danna mana alamar subscribe, sannan sai ka taɓa mana ƙararrawar sanarwa. Daga zarar mun ɗora sabon bidiyo, insha Allah za a dinga sanar da kai, domin wannan shine zai baka dama ka dinga samun bidiyon masu muhimmanci irin wannan. To mu je kai tsaye cikin bidiyon namu. Da farko za ka zo ka buɗo application ɗinka na Facebook. Mu yanzu ga application ɗin mu gashi nan wurin, sai ka zo sai ka taɓa a kai ya buɗe maka. Idan application ɗin naka ya buɗe ma na Facebook, to abin da zaka zo ka taɓa yan ɗigo-ɗigon nan guda uku, waɗannan gasan wanda suke kwancen nan, sai ka zo sai ka dafa a kansu kamar haka. Idan ka dafa a kai sun buɗe ma kamar haka, sai ka zo sai ka taɓa akan wannan zaɓin wanda aka rubuta parameter ɗin nan, gashi kana gani wannan, sai ka zo sai ka taɓa akan shi kamar haka. Idan ka taɓa shi ya buɗe ma haka, shine zai ƙara baka wannan fuska. Sai ka zo sai ka taɓa kan wannan zaɓin, gashi nan shi ma inda aka ƙara rubuta parameter ɗin nan, sai ka taɓa shi. Ka taɓa shi, shine zai baka wannan fuska. To zaka zo ka taɓa wanga zaɓin na farko, gashi nan da aka rubuta information personnel ɗin nan, wannan zaɓin kenan, sai ka zo sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi ya buɗe ma gashi nan, sai ka zo ka taɓa wannan zaɓin, gashi da aka rubuta numéro de téléphone, gashi nan wurin, sai ka zo sai ka taɓa a kan shi. Idan ka taɓa ya buɗe ma gashi nan kana gani nan wurin numéron ka, gashi nan numéron ka ya bayyana. Wannan shi ne numéron mu, gashi nan kuna gani numéron mu ya bayyana a nan wurin inda na rufe ɗin nan, to nan ne numéro na. To idan kana son ka goge shi, za ka zo ka taɓa akan wannan wurin, gashi nan kana ganin da aka rubuta supprimer ɗin nan, nan gashi nan kaga an rubuta supprimer a nan wurin ma hakan ga. To sai ka zo ka dafa akan supprimer ɗin. Kana dafa akan supprimer ɗin, abin da zai kai a nan wurin, sai ka zo sai ka taɓa akan nan wurin nan, sai ka kunna wannan ɗan wurin, sai ka gashi nan kuna ganin ɗan ɗigo ya bayyana. To dan ɗigon ne ya bayyana, sai ka zo sai ka taɓa akan nan wurin, gashi nan ka supprimer les numéros, sai ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi kamar haka, gashi nan abin da ya nuna nan wurin ce ka sa numéro ɗin Facebook ɗinka. Idan ka sa numéro ɗin Facebook ɗinka a nan wurin, daga zaran ka sa wannan fasfo ɗin za ka ɗora a nan wurin, code ɗin Facebook ɗinka za ka ɗora a nan wurin. Idan ka ɗora a nan wurin, sai ka zo sai ka taɓa a kan nan wurin supprimer le téléphone. To mu yanzu ba mu buƙatar mu sauke wannan Facebook, wannan numéro, don saboda mu mun sa tsaro mai kyau, domin kuma na nuna muku yadda saboda ka a yi muku hacking Facebook.